Matakin ya biyo bayan wani kuduri da Sanata Usaini Uba mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma ya gabatar.
To har ila yau dai a jihar ta Jigawa, ma'aikatar albarkatun man fetur ta ƙasa ta umarci hukumar da ke sanya idanu akan harkokin man fetur akan takaddamar da bincike dangane da fashewar da ta afku ta tankar mai a jihar Jigawa. Ministan albarkatun man fetur na ƙasa, Sanata Heineken Lokpobiri, wanda ya kasance ƙaramin minista, ya gabatar da umarnin a yau biyo bayan ibtila'in da aka fuskanta a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa. Ministan ya bayyana rashin jin daɗin sa dangane da al'amarin a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mai baiwa ministan shawara kan harkokin kafafen yada labarai Noya Okapo, ya bayyana mika ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda ibtila'in ya shafa. To a cikin can jihar ta Jigawa zaka an shiga makoki a sakamakon mutuwar mutane da dama waɗanda suka fuskanci ibtila'in fashewar tankar mai a daren da ya gabata. Rahotanni kuma sun bayyana cewa tuni aka riga aka yi jana'izar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, yayin da waɗansu da dama ke ci gaba da karɓar magani a can gadon asibiti. Kuma akan wannan al'amari yanzu haka muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Taura da ke jihar ta Jigawa, Alhaji Sha'aibu wato Hambali Turakin Taura. Alhaji Sha'aibu Turakin Taura, barka da kasancewa tare da mu a labaran ƙasa da ƙetare na Arewa Rediyo.
Assalamu alaikum.
Na to ya labarin wannan ibtila'i ya riske ku a daren da ya gabata?
To babu na wace mace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya faru ne a Majiya sakamakon faduwar tanki na mai da ya da daddare wajen ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Mutanen da ke wannan gari suka fito suke ganin kamar shi man riba ne. A wannan gaba wani ya goga jikin wannan kwalbati na siminti da bahon da ke hannunsa, wato ƙarfe ne, fantek ake cewa ko bokitai. Yana gogawa shine wuta ta ya gurin. To wannan ruwa, wannan mai dama kuma yana bi ta makwararar ruwa ne wanda ƙetare kwaltar haɗe da Kano ya yi kudu ya nufi kogi. Ruwan farin yake bi. Kuma da bi ta nan Allah duk wasu mutane suka ganin kamar guduma suke yi ba. Cikin iko Allah wannan abu ya faru, mutane suka mutu a wuri zai a yanzu da makarantu mun wannan mutum 147 a wanda daidai gun da abin ya faru.
Mutum ɗari da
Mutum 147.
Kuma an yi jana'izar su gaba ɗaya ko kuwa a guda 105 ɗin da alƙalama ke fitowa da farko aka yi jana'iza?
Wannan na farko da ake ɗari da biyar wanda muka je ne kafin a tantance. Amma daga lokacin da muka zo binnewa, abin da muka kiyasta mutum 147 haka magani a wurin. A cikin gari kuma yanzu ana za ka ba muna da mutum da za a kawo za binne da yau da yamma ne. Cikin yara har mu tantance iyalin wanda suka mutu a cikin gari ba tukuna.
Wato kana nufin akwai sauran alƙalama da ke ci gaba da fitowa na adadin waɗanda suka mutum?
Na'am.
Har yanzu akwai sauran ragowar mutane da ake samu da suka mutu daga cikin gari?
Ne ƙwarai kuwa, wanda suka mutu sun ba a san masu ba, ba su kawo report ɗin gurin mu ba. Ko dun samu labarin cewa gidan wani ma an yi rasuwa kuma an je an yi jana'izar sa. Akwai kuma irin mutanen da sama cikin gonakai. Lokacin da abin da ya furta bayan ya tsorata ya gudu, amma bayan ya ƙone. Inda ya zo na ba zai iya tashi ba ko sai ya samu ya wurin. Ya mutu. To muna taro irin wannan yanzu.
To wani hali ake ciki ga gwamnatin tarayya ta ba da umarni ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu a aiwatar da bincike akan wannan al'amari, ku ne kuke yi a nan ƙaramar hukumar ta Taura da kuma gwamnatin jihar Jigawa?
Eh, gwamnan jihar Jigawa, mai girma gwamnan jihar Jigawa da shi aka yi sanar wani mutane 147. Bayan haka ya turo hukuma ta agajin gaggawa ta zo ta yi iya binciken ta tafi. Da sauran gura sauran makarabai na gwamnati kamar ƙungiyar WHO ta zo wurin. Da sauransu. Amma dai banda wannan ba mu samu wani magana daga ɓangaren federal government ba tukuna.
To ya batun yanzu, wane ne ake ciki akan titin da wannan ibtila'i ya faru, ana iya wucewa ko kuma wani hali ake ciki?
A hanya ta buɗe, ai da lokacin ba bai hana mutane motoci wucewa ba. Duk da kafin a yi binnewar akwai 'yan sanda da jami'an tsaro suna kira dan hanya an kawo zaka fice a dakatar da kai a hankali ka fice cikin mutane. Amma daga lokacin da aka yi jana'iza mun umarci kowa ya kaura sai Allah ya haƙuri kowa ya koma gidansa.
Na to
Na farko cikin da aka yi abu ma doyin mutane yana kaɗowa ya iya kuma da wata cutar. Wannan sakamakon sa jami'an tsaro su kori mutanen da kuma ce da Allah kowa ya kure ta gurin.
Na to Turakin Tauraya, ya ake ciki ga mutanen da suke kwance a asibiti yanzu?
Ya suna karɓar magani kamar yadda ya tanada aka tanada.
Na'am. Mutum nawa ne?
Asibitin Hadeja, asibitin Hadeja mun kai mutum 72. Daga cikin mutum 72 an yi rufa zuwa asibitin Guru. Wannan suna da mutum 31 a Guru, ɗaya ya rasu. An ɗauko mana. Sauran mutum 40 suna asibitin Hadeja, su ma guda uku sun rasu ɗazun nan. Duka an kawo su Maji an yi zayar. Akwai kuma mutanen da muke da su a Birnin Kudu, wanda farko an kai su amma asibitin Jahun ne. Asibitin Jahun suka rufa ɗin zuwa asibitin Birnin Kudu. Daga Birnin Kudu an wari mutum huɗu an tura su asibitin America Center na Azare, Bauchi State. An wari mutum biyu kuma an tura su asibitin kashi da ke Dala cikin jihar Kano. Kuma muna da mutane 16 a asibitin Ringim. Su ba an yi rufa ɗin mutum 10 daga cikin daga asibitin Ringim zuwa asibitin Kano, Aminu Kano Teaching Hospital. Wannan yana halin da muke ciki yanzu.
To kuna da wani saƙo ga al'ummar jihar Jigawa, musamman na ƙaramar hukumar taka ta Taura?
To ba abin da mace da idan da ba jama'a haƙuri da irin abin da ya faru, abu ne na alhini, abin da ba abu ne mai daɗi ba, ba daɗin ji ba daɗin faɗa. To amma mun karɓi kaddara daga Ubangiji don Allah ya jarbe mu. Muna fatan mutanen ƙaramar hukumar Taura da Jigawa da Majiya, Allah ya sa mu wannan jaraba da Allah ya mana.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Sha'aibu Hambali Turakin Taura, da fatan Allah ya gafarta waɗanda suka mutu.
Amin, amin, amin.
To Turakin Taura kenan, shugaban ƙaramar hukumar Taura a jihar Jigawa, wanda ya mana ƙarin haske dangane da halin da ake ciki bayan fashewar tanka a daren da ya gabata.
To a nan kuma Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ƙaddamar da bincike kan rahotannin shirin tsige shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, inda ta yi watsi da jita-jitar a matsayin labaran ƙarya. A zamanta na yau, Majalisar Dattijai ta miƙa batun ga kwamitin ta mai kula da ayyuka na musamman, inda ta ɗora wa kwamitin alhakin binciken asalin rahotannin ƙaryar da wato ƙaryar kenan da ake yaɗawa. Da yake jawabi, Akpabio ya mayar da martani ga jita-jitar da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta cewa hukumar DSS ta karɓe iko da Majalisar Dokokin ƙasar nan ne da zummar yunƙurin tsige shi. Ta cikin taushin zuciya ya bayyana cewa Majalisar Dattijai tana gudanar da harkokin lami lafiya kuma ba ta da masaniya akan labaran da ake yaɗawa.
To yayin da ya rage.